أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmai masu albarka da suke tare da mu a faɗin duniya a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, Tijjaniya TV, muna miƙa gaisuwa mai tsarki mai tarin albarka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau darasinmu zai tafi ne zuwa littafin Riyadus Salihin. Mutane sun san wannan littafi da kuma irin muhimmancinsa a rayuwar musulmi, shi yasa zaka ga littafin ya karɓi ko'ina a duniya, saboda har kullum ana da buƙatan shi. Littafi ne wadda saboda muhimmancin shi zaka ga hatta a harami na Madina, gidan tibin sunna wadda kawai haramin Madina ake haskawa, zaka ga haramin Makka ana sa karatun Alkur'ani, ƙira'o'i na malamai daban-daban. To Madina kuma ana karanta hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga littafin da aka tsayar ake karantawa littafin Riyadus Salihina ne, saboda irin abun da ya kunsa. Ko yaushe in ba sallah ake ba, in dai ka kama wannan tashan, to kawai zaka ji karatun littafin nan ne. Idan wata rana an surka da wani karatun da ba na Riyadu Salihina ba, to zaka ga Arba'una Hadis ne, wadda shi ma mawallafin Riyadus Salihin shi ya wallafa wannan littafin Arba'unan Nawawi zaka gani. To saboda haka yana da muhimmanci matuƙa da gaske a rayuwar musulmi ta nan duniya da kuma lahira. Saboda haka muka ga dacewan mu sa wannan littafi domin amfanin musulmin duniya baki ɗaya. Shi mai wannan littafi, wadda ya wallafa wannan littafi, shine Ashaik Al-Imam Abu Zakariya Yahaya bunu Sharaf An-Nawawi, wadda an fi sanin shi da Imamun Nawawi. Shi Imamun Nawawi an haife shi ne a shekara ta 631 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ya yi wafati a shekara ta 676. Kaga ya rayu shekara 45 kenan. Duka duka abun da Allah ya bashi na rayuwa a wannan gidan duniya bai wuce shekara 45 ba, amma kuma da ke ba tsayin rayuwar ne wani abu ba, albarkar rayuwa. Da Allah yi wa rayuwar albarka, kaga abubuwan da Imamun Nawawi ya yi wadda har sai da duniya ta san shi, duniya tana amfana da ilimin shi har yau. Yanzu da komawansa ga Allah ma ya an doshi shekara 800, ka gani, da komawansa ga Allah. Amma ga shi nan in ana kiran sunan shi, saboda amfanan al'umma da yake yi, kai ka ce yana nan. To saboda haka shi yasa su malamai idan sun mutu ma rayayyu ne su, barantana kuma ba su mutu ba. Su ko jahilai ba su mutu ba ma matattu ne su, barantana sun mutu. To kaga wannan yana daga fa'idan ilimi, kuma ilimi mai amfani wadda aka yi shi cikin tsoron Allah, aka yi aiki da ilimin da aka sani. So Imamun Nawawi an haife shi a wani gari Nawa, shi yasa ma ake kiran shi Annawawi ko kuma a ce Annawawi. Ya rayu a Dimashka, Ya tashi cikin ƙoƙari da jajircewa na neman ilimi. Ma'ana dai kamar sunan garin ya yi tasiri a kan shi. Nawa, in an ce nawa fulanun, wane ya yi niyya, ya yi niyya zai yi abu kaza kenan. To komai kuma dama niyya ne asalin shi. To saboda haka sai ya zama mai niyya ne a cikin neman ilimi da ƙoƙarin ibada. Saboda haka Imamun Nawawi tun bai wuce ɗan shekara 7 ba, wata rana suna kwanci a gida, sai a watan Ramadan daren 27, sai tashi yana cewa mahaifin, "Wannan wani irin haske ne haka ya cika mana gida ko ina da ina haske, ba kwa gani?" Mahaifin ya ce, "Mu ba ma ganin komai." To daga nan mahaifin ya gane cewa wannan daren daren Lailatul Qadar ne. Ya tashi, ya tashi sauran mutanen gida, aka yi ta ibada. Daga nan mahaifin ya san cewa wannan ɗan nashi yana da wata baiwa ta daban, yana da wani al'amari na musamman, sai sa ido a kan tarbiyyarsa da kuma karatun shi. Lokacin da ya isa shekara 10, to wata rana an yi wani baƙo ya zo cikin garin, yana wucewa ya wuce yara suna wasa, ana ce masa Ashaik Yasin. To ya wuce ya ga yara suna wasa, to a cikinsu ashe hadda Imamun Nawawi. Shi kuma baya ma wasan, amma yara abokai suna tilasta masa sai ya yi wasan. Shi kuma yana gudu yana karatun Alkur'ani, yana tilawan Alkur'ani. Ana jawo shi ana so a yi wasa, shi kuma yana gudu, madadin haka yana karatun Alkur'ani. To sai wannan mutumi abun ya burge shi, ya bashi mamaki, sai ya nemi sanin iyayen wannan yaro, wato Imamun Nawawi. Da ya samu mahaifin ya ce masa, "To ka kula da wannan yaro, lalle zai zama wani gwarzon namiji a duniyar ilimi, duniya za ta san shi." Sai mahaifin ya ce, "Ha'a, kai ɗan duba ne, ta yaya ka san haka?" Sai ya ce, "Wallahi ni ba ɗan duba ba ne, Allah ne ya furta haka a harce na, Allah ne ya sa kawai na faɗi haka." To kaga firasa ce irin ta mumini. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah." Ku kiyayi lura na mumini, idan ya dubi abu ya ce abun nan zai zama kaza, to yana zamowa. Me yasa? Saboda da hasken Allah shi yake kallo, ba da iya ƙwayar idanu ba. To kuma sai gashi abun da malamin ya faɗa ya tabbata. Imamun Nawawi sai mahaifinsa ya zama yana fita da shi har shago, tunda mahaifin shi mai rufin asiri ne. Imamun Nawawi ya taso a gida mai rufin asiri. To shikenan, mahaifin yana fita da shi zuwa shago, amma duk da haka saye da sayarwa baya hana Imamun Nawawi karatun Alkur'ani. To a haka dai bai kai shekarun balaga ba ya haddace Alkur'ani, ya kuma bazama wajen neman ilimomi na addini, ilimin wato hadisi, ilimin furu'a, ilimomi dukka, ilimin luga, ilimin menene, duk sai da Imamun Nawawi ya zama ya yi fice a ciki, ya kuma yi wallafe-wallafe a fannoni daban-daban, ilimin hadisin ne, lugan ne, tarihi ne, da dai makamantansu, fikihu, dukka ya yi rubuce-rubuce a kayi. So lokacin da ya zabura don neman ilimi, an ga wata himma ta musamman a tattare da Imamun Nawawi, domin yana cewa ya shafe shekara 2 bai ɗaura haƙarƙarin shi a ƙasa da nufin bacci ba. Shekara 2. Sai dai a haka baccin ya ci ƙarfin shi, ya sace shi, nan ma yana zaune ya jingina da littattafai, sannan kuma yana riƙe da littafi. Da ya baccin ya ɗan fisge shi kaɗan, shi kenan ya farka, zai ci gaba da karatu kawai. Haka ya rayu shekara 2 bai kwanta da nufin yin bacci ba. Sannan kuma haka duk da gidansu ga rufin asiri, akwai wadata, amma bai shagaltu da ciye-ciye da bin sha'awa ta ciki don kada ya shagalar da shi ga neman ilimi. Sai ya zama sau ɗaya yake cin abinci, sau ɗaya yake shan ruwa a kowace rana. Idan ya ci abinci da rana, to ya gama da abinci kan a wannan ranan. Da dare kuma zai sha ruwa sau ɗaya, ya gama da wannan daren, shikenan sai gobe kuma. Ba don komi ba, don saboda kar ya yi kasala wajen neman ilimi, sai ya zama yana taƙaita ci don ya samu ƙarfi da kuma wato ƙwarin gwiwa wajen neman ilimi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu jakar da mutum zai cika ta fal mafi muni kamar jakar tumbin shi. Ya ishi mutum ya ci 'yan lomomi kaɗan wadda za su magance yunwarsa, su daidaita ƙashin bayansa, ya zama ya dai maganin yunwa kawai. Idan kuma ba makawa sai mutum ya ci da yawa, to ya kasa cikin shi kashi uku, ɗaya ya ci abinci, ɗaya ya sha ruwa, ɗaya kuma ya bari da numfashin shi. Amma kar mutum ya cika ciki fal irin haka, saboda yana jawo kasala da nauyin jiki a wajen ibada, mutum ba zai zama mai himma ba matuƙa da gaske. Shi yasa manzo Allah ya ce yana jiwa al'ummarsa tsoron ƙaton ciki da kuma ƙattanci na jiki wadda zai zo nan gaba zai yi yawa a tsakanin al'ummarsa, to yana ji musu tsoro. Kaga tsoron na me? Kada hakan ya ja mutum zuwa kasala da ƙiuya na ibada, himmar mutum ya zama ta yi kaɗan. So Imamun Nawawi haka dai ya share shekara 6 kullum sai ya zauna ya ɗau darasi kaman 12 a wurin malamai daban-daban. Ya je nan ya karanta karatun kaza, ya je nan ya karanta kaza, ya je nan ya karanta kaza kullum. Kuma mutum ne mai ƙoƙarin ibada, saboda ma shagaltuwarsa da wannan abubuwa, shi mai ƙoƙarin ibada ne, mai neman ilimi ne, ko dama na ya nema aure ma bai samu wannan daman ba. A wannan shekaru na shekara 45 haka ya koma ga Allah, bai yi aure ba, bai taɓa aure ba, saboda rashin lokaci kawai. Kuma shi sufi ne, don haka ma akwai littafin da ya wallafa akan sufanci daga cikin littattafansa. Kuma rantsatsen Ahlus sunna ne wadda duniyar sunna tana alfahari da shi. Saboda haka masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin yana yawo wuraren da ake karanta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan jajje Imamun Nawawi. So saboda haka yayi wafati a shekara ta 676 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da shekara 45, wadda ya wallafa littattafai da dama wadda duniyar musulunci suke amfana da shi, kamar Alminhaju fi sharhi sahihi Muslim bunil Hajjaj, littafi ne da ya wallafa yayi sharhin Sahihu Muslim, duniya ta san wannan littafi. Sannan akwai Raudatu Talibin wa Umdatul Muftin, shi kuma littafi ne da ya rubuta a fannin wato ilimin fikihu. Sannan akwai Minhaju, akwai Raudatu Ɗalibina wa Umdatul Muftina, shi littafi akan fikihu. Sannan akwai Minhajul Ɗalibin wa Umdatul Muftin, shi ma littafi ne akan fikihu. Sannan akwai Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalin, shi kuma littafi ne akan hadisi, wadda shine littafin da muke son fara karantawa. Sannan akwai Al-Azkar Al-Muntakab min kalami Sayyidil Abrar. Akwai At-Tibyan fi adabi hamalatil Qur'an. Akwai At-Tahrir fi alfazi tanbih li Abi Ishaq Ash-Shirazi, littafi ne shi ma da ya rubuta a fannin luga. Akwai Al-Umda fi tashihi tanbih. Sannan akwai Al-Idahu fil manasik, littafi ne da ya akan fiqh. Sannan akwai Irshadu Dullabil Haqa'iqi ila ma'rifati sunani khairil kala'iqi, littafi ne da ya rubuta shi akan mustalahul hadisi. Sannan akwai At-Taqrib wa Taysiru fi ma'rifati sunanil Bashir Nazir, littafi ne da ya rubuta shi shi ma a fannin mustalahul hadis. Akwai Al-Arba'una Nawawiyya, littafi ne da ya rubuta a fannin hadisi, Kamar yadda aka fi sani da Arba'unan Nawawi. Sannan akwai Bustanul Arifina. Bustanul Arifina, shi yasa muka ce shi wato sufi ne, arifi ne. Ya rubuta wannan littafin, ya kira shi Bustanul Arifina, wato a lambu ko dausayi na arifai masana Allah. So shi ya yi littafin akan fannin tasawuf, a ilimin gyaran zuciya. Sai kuma akwai Manaqibu Shafi'i, ya rubuta don bayyana duniya darajoji na Imamu Shafi'i, tun da shi mai bin mazabar Shafi'iyya ne, kuma malami ne wadda ya fice a cikin fuqaha'u na Shafi'iyya. Yana da littafi mai suna Muktasaru Usdul Gaba, littafi ne wadda ya rubuta shi akan tarihohi. Sannan akwai Alfatawa awil Masail Almansura. Sannan akwai Adabul Mufti wal Mustafti. Sannan akwai Masailu Takmisil Ganaim. Sannan akwai Muktasar At-Tahzib Lirrafi'i. Akwai Daqa'iqur Rauda, akwai Daqa'iqul Minhaj, akwai Tufatu Dullabil Fada'il. Shi ya tattari fannin tafsiri da kuma hadisin da fiqh da luga duka dai. Akwai At-Tarkisu fil Ikrami wal Qiyam, shi littafi ne wadda fannin fiqh ne. Akwai Muktasaru Adabil Istisqa, shi ma littafi ne da ya shafi fannin fiqh, yana koyar da ladduba na roƙon ruwa. Akwai Ru'usul Masail, akwai Mas'alatu Niyatil Iktirab. To wannan duka littattafai ne wadda ya rubuta su, ya kammala su, kuma littattafai ne wadda an buga su. Akwai kuma wadda bai kammala su ba, bare ya zama ga sunan ana samun su, ya dai fara rubuta bai kammala ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Akwai Al-Majmu Sharhul Muhazzab li Abi Ishaq Ash-Shirazi, akwai Tazibul Asma'i wal Lugat, akwai dai irin Qid'atun min Sharhil Wasit li Abi Hamid Al-Ghazali, akwai Qid'atun min Sharhi Sahihil Bukhari, da dai sauransu, kusan littattafai 14 wadda bai samu ya kammala talifinsu ba. To saboda haka mutum ne wadda an amfana da shi kuma ana kan amfana da shi a duniyar wato musulunci baki ɗaya. Saboda haka a kai tsaye za mu je zuwa wato muƙaddima na shi wannan bawan Allah da ya kawo a cikin wannan littafi. Yana cewa: Alhamdulillahi alwahidil qahhar, al-azizil ghaffar, mukawwiril laila ala nahar, tazkiratan liulil qulubi wal absar, wa tafsiratan lizawil albabi wal i'tibar, allazi ayqaza min khalqihi man istafahu fazahadahum fi zuhudihi ad-dar fi hadhihi ad-dar, wa shagalahum bi muraqabatihi wa idamihi al-ibkar wa mulazamati al-itti'azi wal iddikar, wa waffaqahum lid-da'bi fi ta'ati wat ta'ahhubi lidari al-qarar, wal hazar mimma yaskhatuhu wa yujibu dar al-bawar, wal muhafaza ala dhalika ma'a tagayuri al-ahwali wal atwar. Ahmaduhu ablaga hamdin, ahmaduhu ablaga hamdin, wa azkahu wa ashmaluhu wa anmah, wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-barrul karim الرؤوف الرحيم, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم, صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. Sai ce amma ba'ad, bayan haka yayi yabo da kirari ga Allah subhanahu wata'ala da godiya ga Allah, kamar yadda aka sani sunna ne musamman ta masu talifi. Sannan kuma yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan neman albarka, shi ma sunna ne na masu talifi. To sai ya ce to bayan haka, faqad qala Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsin aljani da mutum ba sai domin su bauta mini. Ma uridu minhum min rizq, bana neman wani arziki a wurinsu. Wa ma uridu an yud'imun, ba na neman su ciyar da ni wani abu. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ga barin haka, shine mai azurtawa, shine mai ciyarwa. Wannan aya take nuna mana an halicce mu don mu bautawa Allah, kuma bautanmu ga Allah baya ƙaran Allah da wani abu, kamar yadda rashin bautanmu ga Allah baya ragan Allah da wani abu. Shi Allah mawadaci ne. Duk wanda ya bauta wa Allah to yayi ne dan kansa, yayi dan kansa, dan amfanin kansa. Wanda ya bujure ya ki bauta wa Allah, shi ma kansa ya cuta. To wannan shine. Saboda haka sai Imamun Nawawi ya ce wa haza tasrihun bi annahum khuliqu lil ibada. Wannan nassi ne bayyane fili ƙarara cewa su mutane an halicce su domin bautan Allah ne. Fa haqqa alaihimul i'tina'u bima khuliqu lahu. Saboda haka ya cancanta ga mutane su shagala da abun da aka halicce su domin sa. Wal i'radu an huzuzi dunya bizahada, kuma su kauda kansu daga duk wani abu na rabon duniya, su zama masu gudun duniyan, kada su sa duniya a zuciyarsu ta yi kane-kane. Fa innaha daru nafadin la mahallu iklat. Ita duniya gida ne amma mai karewa, ba wuri ne na dawwama ba. Wa markabu uburin la manzilu hubur, wato abun hawa ne na wucewa, ka hau ka wuce kawai, ba wai mazauni ne wadda yake na farin ciki ba. Wa mashru'u infisamin la mauɗinu dawamin, kuma hanya ce mai yankewa ita duniya, wata rana sai ta zama ta ƙare wa mutum gaba ɗaya, ba wuri ne na dawwama ba. Falihaza, domin wannan, kanal aiqas min ahliha humul ubbad, sai ya zama farkakku wadda ba su rafkana cikin bacci da gyangyaɗi a rayuwar duniyan nan ba, suna faɗake, to sai suka zama su ne masu bautan Allah. Wa a aqalun nasi fiha humuz zuhad, wadda suka fi kowa hankali a cikin mutane su ne wadda suka guji duniya, ba su shagaltu da ita suka manta da Allah ba. Kaga dai tun daga nan shimfiɗarsa har zuwa irin babi babi da ya fara jerowa, irin su babin kyautata niyya, su muraƙaba da makamantansu, wannan yake tabbatar maka irin sulukin shi a cikin wato sufanci. Yana cewa qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu fis sama faqtalada bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta iza akazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah yana buga mana misalin wannan rayuwa ta gidan duniya, yana cewa a sani misalin rayuwar duniyan nan kamar ruwa ne da muka saukar daga sama, tsirrai da ke bayan ƙasa suka kwaɓu da wannan ruwan, tsirran kuma irin abun da mutane za su ci ne ya zamo musu abinci, kaga ruwan ya yi amfani kenan. Sannan kuma dabbobi su ci wannan tsiron ya zamo musu abinci, ruwa ya dai amfani. To har ya zama ƙasa ta ɗau yabanya, ta yi kore shar, ta ci ƙawa, ta yi ado. Masu wannan shukoki suka sakankance suna da iko akan wannan shuka, amfani ya samu, ya samu, ya samu, an fita daga kokonto da tsoron halaka ko lalacewan wannan amfanin. Allah ya ce to kamar haka duniya take, sai ta gama ɗaukan ƙawa, 'yan duniya sun sakankance, sun miƙe ƙafa suna sharholiyarsu. Ya ce to kaman waccar gonan ne, a taha amruna lailan aw naharan, sai kaga lamarinmu ya zo wannan gona da daddare Koko da rana, domin inda ranan ne ba mai tare lamarin Allah, haka kuma inda dare ne. To saboda haka faja'alnaha, sai muka zamar da gonar hasidan girbabbiya, ka allam ta gana bil amsi, kaman bata zauna jiya ba, kamar ba ita ne gona mai yabanya, mai kyan gani, mai shukoki kyawawa jiya ba. Allah ya riga ya girbe ta kawai. Saboda haka duniyan nan sai ta gama ɗaukan ƙawa, ko ina da ina ya yi kyau, daɗin shagaltuwa, 'yan duniya sun shagaltu, shikenan sai su ji kawai alkiyama ta tsaya. To kaga mai hankali bai kamata kenan ya shagaltun ba. Kazalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Kamar yadda muka buga wannan misalin na rayuwar duniya, haka muke yin wato bayanin ayoyi filla-filla ga mutanen da suke masu tunani, tunani mai amfani a cikin lamarin Allah. Domin tunani cikin lamarin Allah shi ibada ne, amma ba a tunani cikin zatin Allah, shi ko halaka ne. Kamar yadda nan gaba akwai babi musamman ma da zai yi magana akan haka. Daga ƙarshe dai Imamun Nawawi ya ce wal ayatu fi hazal ma'ana khasiratun, wato ayoyi da suke da irin wannan ma'ana na rashin tabbas ɗin rayuwar duniya da ruɗinta, ayoyin suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Walaƙad ahsana alƙa'il, akwai mai magana wadda ya kyautata magana a wannan babi, ya faɗa a baitoci na waƙa yana cewa inna lillahi ibadan fuɗuna ɗallaƙu duniya wa kaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin waɗana ja'aluha lujjatan wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna. Yana cewa lalle Allah yana da wasu bayi masu kaifin basira, masu hankali, sun saki duniya gaba ɗaya, sun kiyayi fitina, sun yi nazari, sun yi duba akan duniyan nan, sai suka gane cewa ba wajen zama ne garayayye ba, sai suka mai da ita kaman ɗan gulbi na ruwa, suka ɗauki kyawawan ayyuka a duniya suka zamo musu kwale-kwale da za su hau wannan ruwa su wuce ta kawai. To saboda haka mai hankali shine wanda ya riƙi ayyuka kyawawa don saboda isuwa izuwa lahirarsa lami lafiya. Saboda haka fa iza kana haluha ma wasabtu, Imamun Nawawi ya ce to idan halin duniya shine abun da na siffata ɗin nan, wa haluna ma kulikna lahu ma qaddamtuhu, kuma halinmu abun da aka halicce mu domin shi shine abun da na gabatar maka, an yi mu domin ibada, ita kuma duniya ba ta da tabbas, ba wurin zama ba ne, kuma ruɗi ne. To fa haqqun alal mukallaf, ya zama haƙƙi akan bawa da aka kallafa wa ibada. Mukallaf shine mutum musulmi baligi mai hankali, a wadda da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta iso shi yadda take. To saboda haka ya wajaba akan mukallaf an yuhazziba bi nafsihi, an yazhaba bi nafsihi mazhabal akyar, ya wajaba ya tafiyar da kansa kan tafarkin zababbun bayin Allah, wa yaslaka maslaka ulin nuha wal absar, ya shiga tafarki irin na ma'abota tsantsan hankula da basira, wa ya ta'ahhaba lima ashartu ilai, yayi shiri domin abun da nayi masa nuni gare shi, wa yahtamma bima nabbahtu alai, ya himmatu da abun da nayi faɗakarwa a kai. Aswaba dariqin lahu fi zalika, ya shiga tafarki wadda yafi zamowa daidai a cikin bin Allah, wa ashadda ma yaslukuhu min almasalik, kuma mafi wato tsananin a kyawun abun da zai shige shi na ibada daga cikin tafarkai na ibada, mafi kyawunsa ko mafi tsananinsa wadda aka fi son a kiyaye shine at-ta'addub, mutum ya ladabtu, ya tarbiyyantu bima sahha annabiyina sayyidil awwalin wal akhirin Abun da ya inganta ya zo daga annabinmu, shugaban mutan farko da na ƙarshe. Wa akramis sabiqina wallahiqin, kuma shine mafi girman duk bayin Allah da suka gabata da ma wadda za su zo, yafi kowa girman daraja. Salawatullahi wa salamu alai, wato tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ala sa'irin nabiyyin, da ma dai sauran annabawa. Wa qad qala Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ta'awanu alal birri wattaqwa, ku taimaki junanku akan aikin ɗa'a da kuma aiki na tsoron Allah, kar ku taimaki juna akan saɓon Allah. Wa qad sahha an rasulillah sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, lalle hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni aki. Allah zai dinga taimakon bawan shi muddin bawan yana taimakon ɗan uwansa. Kaga mafi kyawun taimako kuma ka taimaki mutum, ka ilimantar da shi, ka yaye masa jahilci, ka sanar da shi abun da bai sani ba, ka nuna masa hanyar Allah. Sannan wa annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, man dalla ala khairin falahu mislu fa'ilihi. Duk wanda ya nusar aka aikata alkhairi, to shi ma kaman ya aikata alkhairin ne, kaman ya aikata alkhairin, yana da lada kamar haka. Wa annahu qala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya sake cewa, man da'a ila hudan, wanda ya kira izuwa shiriya, kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu, yana da lada a wurin Allah kwatankwacin yawan ladan waɗanda suka bi shi a cikin wannan shiriya. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a, ladan da za a bashi kuma ba zai rage ladan da za a basu da wani abu ba. Sannan wa annahu sallallahu alaihi wa sallama qala li Ali radiyallahu an, sannan ya tabbata cewa manzo Allah ya faɗa wa Sayyidina Ali, fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Na ma rantsuwa da Allah ya Ali, Allah ya shiryi mutum ɗaya ta dalilinka, mutum ɗaya, to ya fi ma alkhairi fiye da ka sayi jajayen raƙuma, duk darajarsu, duk tsadansu, kuma ka yi sadaka da su saboda Allah. Saboda haka fara'aitu, Imamun Nawawi ya ce, to saboda wa'annan dalilai na ga ya kamata an ajma'a mukhtasaran min al ahadisi sahiha, in tattara ba wani takaitaccen abu da zai tattari hadisai ingatattu, mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, wadda zai tattaro ma abun da zai zamo hanya ga duk wanda ya lazimce shi, ya zamo mar hanya zuwa lahirarsa, ya sadu da Allah lami lafiya. Wa muhassilan li adabihi al-batinati wadh-dhahira, kuma abun da zai tabbatar wa mutum ladduba na ɓoye da na fili. Jami'an, littafin ya zama ya tattari littargib, abun kwaɗaitarwa, a kwaɗaitar da mutum rahamar Allah, a kwaɗaitar da mutum lahirarsa, wattarhib, da kuma tsoritarwa, a tsoritar da mutum azabar Allah, a tsoritar da mutum saɓawa Allah. Wasa'iri anwa'i adabi salikin, da ma dai sauran wato nau'o'i na ladduba na masu ibada, masu bin Allah. Min ahadisi zuhudi, kaman akwai hadisai wadda sun shafi ɓangaren wato koyar da zuhudu, gudun duniya, wariyadatun nufus, da kuma wato tarbiyya na ruhi, wa tahzibul akhlaq, da kyautata ɗabi'u, wa ɗaharatil qulub, da kuma tsarkake zukata, wa ilajiha, da maganin cututtuka na zukata. Kaga tabbacin sufi ne bawan Allah. A wasiyanatil jawarihi wa izalati i'wijajiha, da ma dai abun da zai zama kiyayewa ga gabbai na mutum da kuma kawar da karkata na zukata ɗin. Wa gairi zalika min maqasidil arifin, da ma dai abun da ya waninci wannan daga cikin maqasid na arifai, masana Allah, sufaye.
Wa altazimu fihi, kuma na lazimta wa kaina a wannan littafi, Allah azkura illa hadisan sahihan min alwadihat, bazan kawo wani hadisi ba sai hadisin da ya inganta daga cikin kuma bayyanannun hadisai, mudafan ila alkutubi sahihati almashhura, ina mai jingina maka kuma kowanne hadisi zuwa littattafai da suka shahara kuma ingantattu. Wa asdurul abwab min alqur'anil azizi bi ayatin karimat, kuma zan dinga buɗe ma kowane babi da wasu ayoyi na alqur'ani mai girma. Wa usharrihu ma yahtaju ila dabdin aw sharhi ma'anan kafi binafa'isa min at-tanbihat, kuma zan yi maka bayanin sharhohin abun da ake da buƙatan a yi bayanin shi na wasu ƙa'idodi ko bayanin wasu ma'anoni ɓoyayyu da faɗakarwa masu daraja. Wa iza qultu fi akiri hadisin, idan na zo na faɗa a ƙarshen hadisi na ce muttafaqun alai, wato an yi ittifaki akan ingancin hadisin, fa ma'anahu rawahu al-Bukhari wa Muslim, to abun nufi da shi wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi, sai a ce muttafaqun alaihi. Wa arju in tamma hazal kitab, ina fata in wannan littafi ya cika na kammala shi, an yakuna sa'iqan lil mu'tani bihi ila alkhairat, ya zama littafin zai kora duk wanda ya shagaltu da littafin izuwa aikata alkhairai, hajizan lahu an anwahil qaba'ihi wal muhlikat, kuma ya tsare shi ya zamo mar shamaki daga sauran nau'o'in miyagun ayyuka masu halakarwa. Wa ana sa'ilun akan, ina mai roƙon ɗan uwana musulmi, in tafa bi shay'in minhu, wadda ya amfana da wani abu daga cikin wannan littafin, an yada uwali, ya min addu'a, wali walidayya, yayi wa mahaifana addu'a, wa mashayiki, yayi wa malamaina addu'a, wa sa'iri ahbabina, da ma dai sauran masoyanmu, wal muslimina ajma'in, kuma yayi addu'a ga sauran musulmin duniya baki ɗaya. Wa alallahi alkarimi i'timadi, saboda haka na jingina na dogara ga Allah mai girma, wa ilaihi tafwidi wastinadi, kuma na tattara lamarina na miƙa wa Allah, na jingina da Allah. Wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, madallan abun dogaro Allah. Wala haula wala quwwata illa billahi al-azizil hakim, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah mabuwayi gwani. Allah ya saka wa wannan malami da alkhairi, da iyayensa da danginsa musulmi da kuma malamansa da ma sauran jama'ar musulmi al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamin yayi fatan a yi wannan addu'a. To saboda haka wannan muƙaddima kenan ga wannan littafi na Imamun Nawawi, Riyadu Salihina. Yanzu ba abun da ya rage illa shiga cikin littafin kai tsaye. Babi na farko a cikin littafin, Imamun Nawawi ya martake da cewa babul ikilasi wa ihdarin niyya, wato babi ne da zai koyar da tsarkake niyya, ma'ana duk ibada da mutum zai yi, ya yi ta domin Allah, shine ikilasi. Sannan ya halatto da niyya yayin ibada, ana son wannan. Fi jami'il a'mali, a cikin dukkan ayyuka, kowanne aiki ana buƙatan haka, ka yi domin Allah, ka halatto da niyya. Wal aqwal, da kuma dukkan zantuttukan musulmi, duk abun da mutum zai faɗa ya tabbata ya kyautata niyya, yana faɗan abun da yake faɗa ne saboda Allah, sannan kuma da niyyan haka. Sannan wal ahwal, da ma sauran halaye, albarizati, na bayyane na fili, wal kafiya, da na ɓoye. To kaga kenan abun da ake so da mu yayin kowanne aiki ko kowanne zance ko kowanne hali, to mu kasance masu bin Allah. Kuma a cikin haka ana neman mu da abu uku. Mutum ya halatto da niyya. Yanzu misali in sallah zan yi, To in halatto da niyan wannan sallan cewa sallan da zan yi nan sallah ce ta azuhur, kuma sallan nan wato wajiba ce, in halatto da haka. Kaga abu ɗaya. Abu na biyu, in nufi Allah cewa saboda Allah kawai zan yi, ba na neman yabo a wajen wani Allah, kawai saboda Allah zan yi. Abu na uku, mutum ya yi wannan abun imtisalan li'amrillah, zai yi wannan abun ne dan Allah ya umurce shi da ya yi, Allah ya ce ya yi. To wannan abu uku wajibi ne duk abun da mutum zai yi a cikin addini ya zama akwai wa'annan abubuwa a tare da shi a wannan lokacin. Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Malamin kamar yadda ya faɗa ya ce kowane babi in dai akwai aya da ta yi magana akan babin, to ayar zai fara kawowa saboda wato fifikon Alƙur'ani da kuma daraja da martaba Alƙur'ani, sannan sai ya biyo da abun da yake biye da Alƙur'ani, wato sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa zalika dinul qayyima. Yahudu da Nasara wato ba umurce su da wani abu ba face su bauta wa Allah suna masu tsantsance ibada domin Allah shi kadai, kuma suna masu bin addinin Musulunci, addinin da ya karkacewa duk wani tafarkin bata izuwa tafarkin shiriya. Wa yuqimus salata, su tsaida sallah, wa yu'tuz zakata, su bada zakka, wa zalika dinul qayyima, kuma wannan shine addini madaidaici. Saboda haka duk ibada in ana so ta yi kyau, to a kyautata niyya, a yi ta tsantsa domin Allah. So wannan aya duk da tana da khususus sabab, amma umumul lafzin shine ake la'akari da shi. Ana magana da mu dukka baki ɗaya. An umurce mu da mu tsarkake niyya yayin ibada, mu yi duk abin da za mu yi saboda Allah shi kaɗai. Allah ya sake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Imam Nawawi dan ya sake tabbatar mana seseta zukata, mu nufi Allah a cikin duk abin da za mu yi, sai ya kawo ayar da Allah yake cewa wato namu na dabbobin lahiya da ma dabbobin hadaya, namun dabbobin ba zai samu Allah ba, Allah bai da bukatan nama. Sannan jinin ba zai samu Allah ba. Kaga inda naman zai samu Allah, wanda ya yanka babbar dabba sai ya yi alfahari. Inda jinin ne zai samu Allah, wanda ya yanka dabbobi da yawa sai ya yi alfahari. To duk ba wannan ne Allah yake karɓa ba, walakin yanaluhu attaqwa minkum, sai dai taqwa naku shi yake samun Allah. To yana daga ma'anan taqawan yin ibada saboda Allah shi kaɗai. To kyautata niyyanka shine Allah yake karɓa, shine Allah yake so. Sannan waƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa qul in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ka gaya wa al'ummarka, ko dai ku ɓoye abun da ke cikin zukatanku ko ku bayyana, duk ɗaya ne, Allah ya riga ya sani. Saboda haka mutum yadda a zahirin shi yake kyautata aiki, a zuciyarsa ma ya kyautata niyya. Ya zama aikin da kake mai kyau mutane suke gani, to a zuciyarka ma ya zama mai kyau dan Allah kake yi ba dan mutane ba. To wannan ayoyi kenan, kuma suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, irin su fa'abudillah mukhlisan lahu din da dai makamantansu. To ya kawo ma abun da ya sawwaka na ayoyi, saura kuma hadisai. Saboda haka sai ya fara da hadisin Sayyidina Umar, an amiril mu'minina Abi Hafsin Umar ibn al-Khattabi ibn Nufail ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurdi ibn Razah ibn Addi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Galibin al-Qurashi al-Adawi.
Radiyallahu an. Wannan hadisi an rawaito shi daga Sayyidina Umaru ɗan Khattab, kuma kowa ya san waye Sayyidina Umar a wannan addini. Mutum ne wanda yake jajirtacce, kuma an san shi da tsayuwa akan gaskiya da kuma tafiya akan daidai, kuma shine sayyidul firasa. Kamar yadda ɗazu muka yi magana, akwai waɗanda a cikin bayin Allah in suka dubi abu suka ce kaza ne, to kaza ɗin ne. To shugabansu shine Sayyidina Umar a cikin wannan al'umma. Allah ya ƙara masa yarda. Shine na biyu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Sayyidina Abubakar sai shi, kuma shine halifa na biyu a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta dalilinsa addinin musulunci ya fito ya bayyana, wadda har yau bai sake ɓuya ba. Dalilin shi addinin musulunci ya bunƙasa, ya ratsa zuwa sassan duniya daban-daban, wadda aƙalla Sayyidina Umar a zamanin shi ya buɗe garuruwan da musulunci bai shiga ba, musulunci ya shiga garuruwan da ba za su gaza garuruwa 4,000 ba, Sayyidina Umar. Kuma ya fitar da tsare-tsare daban-daban na mulki a bisa adalci da kuma kyautatawa talakawa. Sayyidina Umar ɗan Khattab shi abun buga misali da shi ne wajen adalci. Saboda haka ya shekara 10 a halifanci bayan Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Kuma lokacin da Abu Lu'lu'ata ba majuse ya cika wa Sayyidina Umar makami ana sallah, Sayyidina Umar ya zama ya faɗi, aka ɗauke shi cikin jini, aka mai da shi gida. Kafin raye halin shi, sai ya aika a roƙa mar Sayyidatuna Aisha, idan ya cika yana so a kawo shi ɗakinta kusa da abokan sannan guda biyu, shugaban halittar Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Sayyidina Abubakar, a kawo shi wurinsu a binne shi. Da aka zo aka samu Sayyidatuna Aisha, sai ta ce, wallahi kaina na yi wa tanadin wannan wurin, amma wala usirannahu al-yawma ala nafsi, na zaɓi Sayyidina Umar ɗin akan kaina, idan ya cika na ba da dama a kawo shi nan. Sayyidina Umar da aka zo aka gaya mar, ya ce, alhamdulillah, duk duniya ba abun da na fi so kamar haka, a ajiye ni kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka da ya cika, aka zo aka masa kabari a nan a bayan Sayyidina Abubakar. So har yau gashi ga manzon Allah, gashi ga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, radiyallahu an. Saboda haka yana cewa, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai, muttafaqun ala sihhatihi. Wato yana cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, to a ɗuruku tahammulil hadis, a wurin malaman mustalahul hadisi, hanyoyin karɓan hadisi ba bayar da shi ba, akwai sami'tu, akwai haddasana, su ne manya-manyan hanyoyin. To babu kaman sami'tu, naji, naji, wannan shine ƙololuwa. To saboda haka Sayyidina Umar ya ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, a sani dukkan ayyuka suna tare da niyoyi, kuma kowane mutum yana da abun da ya yi nufi. Duk wadda hijirarsa daga Makka zuwa Madina, hijirarsa daga garin kafurci zuwa garin musulunci ta kasance ilallahi wa rasulihi, wannan ila ɗin yana da ma'anar lamu ta'lil, wato duk wanda hijirarsa ta kasance domin Allah, domin manzan Allah, saboda ai ana magana ne akan ikilasi, shi yasa kaga an kawo hadisin a babin ikilasi. Duk wanda ya hijira saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to fa hijratu ila Allah wa rasuli, yana da ladan hijirarsa a wurin Allah da manzonsa.
To kaga tun anan ana nuna ma yin aiki domin Allah shi yake sa a samu sakayya kyakkyawa, a samu lada a wurin Allah. Wa man kanat hijratuhu lidunya, wadda kuma hijirarsa dan duniya yayi, yusibuha, da yake so ya same ta, aw imra'atin, ko kuma dan wata mata ne, yankihuha, da yake aurenta, dan ita yayi ƙaura, ko kuma yankiwa da zai aure ta, domin auren malaman sarfu fi'ili mudari'i mujarradi to yana ba da ma'anan istiqbal, yana ba da ma'anan hali, yana ba da ma'anan yanzu, yana ba da ma'anan nan gaba. Ko ka ce yake aura ko ka ce zai aura, ya danganta ga irin siyakin da ya zo. Har sai idan wani amili ya shigo mar da zai zamar da shi hali, kaman irin lan wacce ta zo don korewa da madala, ko kuma wadda zai mai da shi istiqbal kawai, kaman irin a misali sa ya ƙulu sufaha'u, ko kaman saufa da dai makamantansu. To wa'annan shine, amma in ya zo mujarrad to ya danganta ga irin siyakin da ka gani kawai. To ko dan wata mata da yake aura ko zai aura, to fa hijratu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijirarsa yana ga abun da yayi hijira domin shi, ba shi da komai a wurin Allah, ba shi da lada a wurin Allah. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, shine ma ya fassara da cewa rawahu imamal muhaddisina, jagororin malaman hadisi guda biyun nan su suka rawaici hadisin. Akwai Abu Abdullahi Muhammad bunu Ismail bunu Ibrahim bunu Mugira bunu Bardisba al-Ju'fi al-Bukhari, shine Imamul Bukhari wadda an fi sanin shi da haka. Shi mutumin Bukara ne a can Falasɗinu, shi Imamul Bukhari. Wa Abul Husaini Muslim bunu al-Hajjaj bunu Muslim al-Kushairiyu an-Naisaburiyu, da Imamu Muslim, shi kuma an san shi da ma hakikanin sunan nashi. To sun rawaito hadisin fi sahihaihima, a ingantattun littattafan sunan na hadisi, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, allazaini, waɗannan littattafai biyu, huma asahhul kutubil musannafa, su ne mafiya ingancin littattafai da aka wallafa, su ne asahhul kutubi. Saboda haka wannan hadisi, abun da ake karantar da mu a cikin hadisin shine ikhlasi ɗin, wato kyautata niyya, duk abun da mutum zai yi ya zama yayi domin Allah. Kuma kamar yadda ka sani, ayoyin Alƙur'ani suna da asbabun nuzuli, wato dalilan saukan ayoyin. To haka hadisai su ma suna da asbabul wurudi, dalilan zuwan hadisin. To kaga wannan hadisi dalilinsa, akwai wani mutum ana ce masa Abu Qais, ya musulunta, matarsa mata musulunta tun a Makka. Manzo Allah yayi ƙaura ya koma Madina. Matar tana so ta bi manzo Allah, tayi tayi da mijin, mijin ya ce shi ba zai bar garinsa mahaifarsa ba. Tayi tayi, da ta gaji ta ce ita kam to ta tafi. To da ta tafi ya zauna ba mata, ya ga ba zai iya jurewa ba, sai tashi shi ma sai gashi a Madina. Da Allah dan wa ya zo? Kaga dan matarsa. To da ya zo shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wannan hadisi, mutane su sani dukkan ayyuka suna tare da niyoyi, sai da niyya. Wanda ya yi hijira dan Allah shi yake da lada a wurin Allah. Wanda ya yi hijira kuma dan duniya, sai aka fito fili ma, ko dan wata mata ne da yake aura, to ya sani iya ladansa kenan matar ko duniyar kawai. To shine Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kunna nusammihi muhajira Ummi Qais, mun kasance ma a tsakanin musabbai in mun ga wannan mutumin muna ce masa dan hijiran Ummu Qais. To kaga shi ladarsa kenan matarsa. To kaga ba iya maganan hijira ba, wannan hadisi yana da kususus sababi, sannan kuma yana da umumul lafzi. To al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. A wurin malaman usulul fiqhi suna cewa ana la'akari ne wajen hukunci, ana la'akari da gamewar lafazin kawai, gamewar lafazin, Ba kawai keɓantan dalili ba. Yanzu hadisin nan ba a iyakan mutumin can yake aiki ba, kowa da kowa. To kaga ana koyar da mu kyautata niyya a cikin ayyuka duk gabaki ɗaya. Da aka ce a sani dukkan ayyuka suna tare da niyoyi, to yana iya ɗaukan cewa hukuncin kowane aiki wajen kyau da kuma ɓaci ya danganta ga irin niyyar da aka yi. Saboda haka kana iya kai aiki mai kyau, yanzu kamar sallah, aiki ne mai kyau. So wadda ya yi ta ba dan Allah ba, to sallar ta ɓaci, ta zama ita ma ba kyau. Yadda niyyarsa ba kyau, sallar ita ma ba kyau saboda niyya. Sannan kuma yana nuna cewa ayyuka ana ba da sakamako a kayi, ana samun sakamako a kayi saboda kyautata niyya, kamar yadda yake zahirin hadisi. Idan mutum ya yi sallah saboda Allah, to yana da lada a wurin Allah, zai samu sakayya a kai. Idan mutum ya yi ba dan Allah ba, ba shi da komai a wurin Allah. Kaga akwai wannan ko? So masu hankali suna damuwa da samun sakayyan ne a wurin Allah, ba kawai sun yi sun yada ƙwallon mangoro sun huta da guda ba. Subhanallahi. Sannan har ila yau ana nuna hukunce-hukunce dukka za su dinga gudana ne a tsakanin bawa da Allah, to suna gudana ne akan kyautata niyya. Allah yana hukunci da baɗinin bawa, ba iya zahirin shi ba. Mu kuma mutane ba ma iya sanin baɗinin, sai dai zahirin. Saboda haka muna yi wa mutane hukunci da zahiri. To a nan za ka ga yanzu inda mutum matansa guda biyu, wannan sunanta Zainab, wannan sunanta Ruqayya. A yanzu wannan zamanin, tunda zamani ne na waya, sai ya kira waya baya gida. Da ya kira wayan nan, ashe wayar Zainab ya kira, kuma Zainab yake nufi. Sai Ruqayya ita ne kusa da wayar, sai ta ɗaga wayar. Tana ɗagawa sai ce, "Na sake ki." To yanzu kaga wacce yake nufi daban, Zainab, wacce ta ɗaga waya ta ji saki daban, Ruqayya. Wace ce ta saku a tsakani? To wacce ya nufa ɗin ita ta saku, saboda innamal a'malu binniyat. In ka duba mai muktasar zaka ji ya ce ma fal mad'uwatu, wacce aka kira ɗin nan ita ce ta saku, tunda ita ce nufinsa, ita ce niyyarsa. To kaga nan ma wannan hadisi ya mana aiki a wurin innamal a'malu binniyat. Kuma kowane mutum fa za ku yi haɗuwa sahu ɗaya, kuma kowa da abun da ya nufi. Wannan Allah yake nufi, wannan duniya yake nufi, wannan kaza, duka dai. Kamar sanda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin sabon manzo Allah, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai masu son duniya, akwai masu son lahira. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi da ba Allah ne ya faɗa ba, shi bai san a cikin sabon manzo Allah akwai mai son duniya ba, ya ɗauka kowa lahira yake so. To saboda haka kyautata niyya. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai karatu na gaba idan Allah ya nuna mana a cikin wannan littafi mai girma, Riyadus Salihin. Muna addu'a Allah ya amfanar da mu da abun da muka ji, abun da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Allah ya ɗaukaka wannan tasha tamu mai albarka, Tijjaniya TV. Allah ya biya dukkan buƙatun da ake da shi. Allah ya saka wa ma'aikatan da alkhairi. Allah ya sa a yi ta amfana da wannan tasha a faɗin duniya baki ɗaya. Albarka Nabi sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.